Kanat min ruba'iyyin turam wa fatuha fi ma siwahu multazam. Shi ya faɗi duka biyun ko? Ya ce wa su ganar min ruba'iyyin turam wa fatuha fi ma siwahu multazam. Ko shi kuma na ƙarshen su shine Harami mai Duratul Yatima ya ce a'a, ba haka ya faɗa ba, ka koma bi laha zaidun yuflihu wa tali nahu yashtari wa yafrahu. Ya kawo magana ya ƙarasa ta da misali ko ya ƙarasa amma da misali, ba fitowa ya fili ya faɗa ba kamar shi, illa iyaka shi ya kawo misali duka min aflaha zaidu. Shi Imriti a nan ya yi rowa da kawo misali ko bai kawo misali ko ɗaya ba, shi yasa a nan ya yi kama da ɗan warde cewa shi ɗan warde daman dan ƙoƙarin takaitawa ba bai za kawo wani misali ba. Wata magana ma a ciki haɗe waye ko shine cewa ya za a yi idan ba ruba'i ba ne haɗiye ta ya ƙyale, ko cewa a gano ta ta mafhumi, a gano ta ta mafhumi tunda an ce ruba'i za a yi masa ramma, in ruba'i ne za a yi ramma, to ashe sauran kenan ba ramma ba. To amma ai ba abin da yake wurin ramma yana da yawa ko, akwai fataha, akwai kasara, akwai ramma, akwai kasara ko. To me Lamiyatul Af'al fa shi ya kawo wannan aftati wala hurammun izabin ruba'i waftahu muttasilan li ghairihi wa li ghairi ya'i kasran ajiz fil ati min fa'ila ko. Ya ƙara bayanai ba da yawa tun da shi littafin nasa ma na tasrifi ne kawai, wayannan duk littattafai ne aka ɗan sa wani abu na tasrifi a ciki. To wannan dai baitin kenan. Murari'un qad kana marihi ala arba'atin tarummu minhu al-awwala. A daga suratul A'la zuwa Nasi fi'ili ruba'i ya kai guda nawa? Insib la min al-musaqqali wa bi idan suddira fil mustaqbali wa bi an insib la min al-musaqqali wa bi idan suddira fil mustaqbali. Sai mu gaba da ko wa bi an insib fi'ili murari'i, sai a nan ya zamo mai littafin nan kamar ya yi ƙetare, don an faɗa a baya cewa ana wa fi'ili murari'i rafa, to amma bai faɗi inda ake masa rafa ba, sai ya ci gaba da bayanin ina ne ake masa nasba. Kaga kenan kamar ya yi ƙetare, ko da dai magana ce mai sauƙi cewa waje ɗaya ne dama ake wa fi'ili murari'i rafa, shine inda yake ba nasibi ko jazumi da ya shiga masa, nan ne ake masa rafa. Amma zama wasa bai faɗa ba, ta yi zamo ya bar ɗimuwa ga mai koyo ko koyaushe mai rubuta littafi ya kamata ya zama yana dubo mai koyo, tunda dai shi ne babban manufa da rubuta littafin nasa, ba shi da yake malami ko yan uwansa malamai ba, a'a ya ringa dubo mai koyo, tunda shi ne babban abin duba a wajen rubuta littafin. To bai bayani akan inda ake rafa'anta fi'ili murari ba, wanda shine inda yake ya tsaraita daga nasibi ko jazimi, ya ba kamar Imriti ba. Kaga Imriti shi ya kawo ko raf'ul murari allazi ta'abbada tajarrada an nasibin wa jazimin ta'abbada, ko raf'ul murari allazi tajarrada an nasibin wa jazimin ta'abbada. Rafa'an da fili murari wanda yake ya tsiraita ga daga nasibi ko jazimi hukunci ne wanda yake koyaushe haka yake. Kaga ya kawo kenan ya fita. Me Doratul Yatima fa ya kawo wannan? Me Doratul Yatima ya kawo wannan? Aminu a shi cewa ana masa li'irabi idan ya zamo ba nunin takidi da nunin nisuwa ko, a nan ne ake masa li'irabi, za a yi masa rafa a sannan A wannan kuma ka koma alfiya ko? Ka koma alfiya ta Dan Malik, ka bar Duratul Yatima ko? Min nuni taki da mubashirin wa min nuni inasin kai ro'una man futin, wannan alfiya ce. A dura ya kawo? A Duratul Yatima ya kawo? Yoram haisu hala wa jazimin. To sai ya kawo ko cewa haisu hala an nasibin wa ma jazam wa harfuhu min ruba'i yuram ko taqulu min aflaha zaidun yuflihu wa tali nahu yashtari wa yafrahu ko. Ya ga shi ma ya shi ya kawo, shi ma Tuhufa bai kawo ba. Sai ya ci gaba da ambatan masu yi masa nasba, ya ce wa bi anin sif, ka nasarci fili murari'i da an laminal musakkali, amma fa ba an wadda asalinta anna ce ba aka yi ta hafifinta, an wadda daman ita an ce. An faɗa mana cewa ita an iri nawa ce? An a gaba ɗaya iri nawa ce? Huɗu ce ko? Akwai an muhaffafa, akwai an masdariya, akwai an wacce mufassira ko? Akwai kuma wacce akwai an za'ida. Shi yasa an iri huɗu ce. To ita an wadda take masdariya ita ce take nasabtar fi'ili murari, amma an wadda take asalinta anna ce aka yi ta hafifi ba za ta yi nasaba ba. Ina misali? Ina misalin an ɗin nan wadda muhaffafa asalinta anna ce aka yi tafifinta a ƙur'ani? Alima an sai kumu da kuma ne a wannan an ce mufassira. An dilkumul jannatu ba da nudu an isna'il fulka bihi tafuzu am tasudu ko? Ai an ce wannan mufassira. Amma ina ga alima an sai kunu, an ce wadda aka yi tafifin, sai wace an wadda take muhaffafa? Ga shi ba suratu dahi, afala rauna Allah yarji'u, kaga ma sai aka ce yarji'u da mana nuna cewa ba a wannan bace, ba an ce masdariya ba, an ce muhaffafa. Annahu la yarji'u ilaihim qawla. Wa bi anin la min al musaqqali wa bi izan. Hakanan ka nasarci fi'ili murari'i da izan suddira, idan ya zamo izan ɗin ta zo a farko fil mustaqbali, ya zama kuma mustaqbali. Shi a nan a cikin sharuɗa guda uku na ita izan ta aiki ya faɗi guda biyu ko? Wanne ne cikon na uku? Muttasilan au bi yaminin fusila. Muttasilan in sudirat fansib bihal mustaqbala muttasilan aw bi yaminin fusila. Shi yasa dai kama a nan a babin nawasibul fi'ilil murari'i, shi mai Duratul Yatima ya fi yalwata maganar yadda za da cika dukkan sharuɗan ko. Shi wannan ƙoƙarin ya takaita sai ya sa wata magana ma ya batta. Kamar nan a cikin sharuɗa uku ya kawo guda biyu, shine cewa in suddira, idan izan ɗin ta zo a farko. Idan ba a farko ba ce ba za ta yi nasara ba, sai ka ce zaidun izan yi kuri muka, ba za ka ce zaidun izan yi kuri maka ba. Amma bayan wawun arafi akwai saɓani, akwai wanda suka ce wa izan, za ka ce wa izan, ya halatta ka ce wa izan ukuri maka. Akwai wanda suka ce dole sai dai ka ce wa izan ukuri muka a bayan wawun adafi ko. Kamar kira'ar dai dukkan makarantar nan ma gaba ɗaya guda bakwai nan, wa izan layal basuna ko, suka ce wa izan layal basuna Ba wanda ya karanta wa izan la yalbasu. Kuma fil mustaqbali ya zamo mustaqbali ne, banda abin da yake ya huce, sai abin da yake zai zo nan gaba, kamar izan ukuri maka, jawabin wanda ya ce ma a zuru ka gada, ce izan ukuri maka, izan ukuri maka. To an yi nasaba da izan kenan a cikin wanda yake mustaqbali. Sharaɗi biyu kenan da ya faɗa. Cikon na ukun shine wato ya zama ba a yi fasalu ba. In an yi fasalu ba za a yi nasaba da ita ba, sai dai idan rantsuwa ce ko ba za ka ce izan zaidun yukuri maka ba, sai dai izan zaidun yukuri muka, sai dai idan da aka yi rantsuwa ne wannan ayi, kamar na baitin Hassan ibn Sabitin, izan wallahi narmiyahum bi harbi wa yushibu difla min qabl al-mashibi. Izan wallahi narmiyahum, yayi nasaba da izan duk da cewa yayi fasalu da rantsuwa. To wannan kenan, sai mu maimaita baitin ko. Ta zama mahabula, an samu haɗuwar habanu da kuma ɗayyu, shi yasa an samu habalu. Wabi anin, to ta bifa ta kuɓuta, sibla minal mustaf'ilun. Ta uku fa
Khabar.
Habanu aka yi ita. Wabi izan
Shi ma ɗai khabar.
Ita ma habalu ne, haka ne, fa'alatu. Wabi izan sudira fil habanu, an mata habanu ita, sudira fil mustaqbali ta kuɓuta ita ta ƙarshe. To ita ta ƙarshe ta kuɓuta, haka ta biyu ta kuɓuta ko, da ta biyu da ta ƙarshe duk sun kuɓuta, da ta farko da ta huɗu duk sun gamu da habalu ko. Wacce ce ta gamu da habalu?
Ta biyun ƙarshe.
Wanne?
Suddira fil.
Suddira fil, to suddira fil a ɗayyu ne, haka ne, ba habanu ba ne, ɗayyu ne, ɗayyu ne. Na huɗu aka shafe, na biyun yana nan, suddira shine dal na farko, ha ɗayyu ta gaba da shi. To sai wanne? Sai na walan wa kai wa bi anil lazista tarbadal hurufi sitti wa haya lamu jar. Walan wa kai wa bi anil lazista tarbadal hurufi sitti wa haya lamu jar. Walan wa kai wa bi anil lazista tarbadal hurufi sitti wa haya lamu jar. Sai mu gaba ɗaya ko. Ana ambatan haruffan da suke nasartar fi'ili murari. An faɗi guda biyu a jiya, shine an da iza. Walan ya ce ana nasarta fi'ili murari'i ma da lan. Lan tana shiga wa fi'ili murari'i ta yi masa nasaba. Kuma wasu ma malaman suke cewa ita lan ai a cikin masu nasaba ita ce kan gaba. Me yasa? Saboda ta keɓanta daman da fi'ili murari, ba ta shiga sai ga fi'ili murari, kuma lalle za ta yi masa nasaba, saboda ba kamar an ba, an tana iya shiga ga fi'ili mari ko. Ajibtu min an kumta ko, ajibtu min an kumta, za ka iya faɗa haka, an nan ta shigarwa fi'ili mari. Amma ita lan bayan da za a yi ta shiga ga fi'ili mari, ba ta shigarwa fi'ili amri. An ma masdariya ba ta shigarwa fi'ili amri ko, amma an tafsiriya ita tana shiga ko, kamar na ƙur'ani a wata aya ne a ƙur'ani an tafsiriya ta shigarwa fi'ili amri. To bayan nan fa, amma nan ta yi ta zamo wato wannan ce ita masdariya ce, amma an shafe bi an irsal, arsalana bi amrika bi irsali bani isra'ila ma'ana bi amrika. To a wata aya ce take lalle lalle sai a ce abin da yasa wannan aka ce ya fi kyau a ce masdariya ce, saboda a baya Ba a sami ainihin abin da yake ya ƙunshi kauli sosai sosai ba, ko an sami dai na rasulu rabbil alamin ko to wace aya ce wadda yake fa'auhaina ilaihi ani sna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Fa'auhaina auha ya ƙunshi ma'anar ƙauli ko da dai ba harufa, gashi ba harufan ƙaulin dama. Fa'auhaina ilaihi ani sna'il fulka bi a'yunina wa wahayina wala tuhadibni fil ladzina zalamu. To wannan kenan. Ita lande ta keɓanta koyaushe da shiga ga fili wanda yake murari, kamar lan nabraha, lan nabraha alaihi akifina, yasibu allan ya kadira alaihi ahad, allan ya kadira alaihi ahad, ya kadira an nasabce shi da lan. Walan tastadi'u an ta'adilu, lan ta nasabci tastadi'u, alamar nasabar shafe nuni tunda yana cikin al'af'alul hamsatu, filai biyar ɗin da ake musu rafa da nuni, ake musu nasaba da jazma kuma da shafe nuni. Walan, lan tana nasabtar fi'ili murari. Lan malamai da yawa sun ce tana nuna ƙarfafawa ga manfiya, tana nuna ƙarfafawa amma ba ta nuna tabidi. Akwai wanda suka ce tana nuna ƙarfafawa tana nuna tabidi kamar Zamakhshari. Akwai wanda suka ce ma gaba ɗaya da ƙarfafawar da tabidin duk ba ta nunawa, yadda za a ga masalan Ibnu Hishamin ya zaɓa a wasu littattafan nasa kamar a sharhin Kadaru ko ya zaɓi cewa ita lam ba ta nuna takidi, ba ta nuna tabidi, ba ta nuna takidi, ba ta nuna tabidi. Amma shi Zamakhshari a Unmuzaj nasa ya ce tana nuna takidi, a tafsirinsa kuma Kashaf ya ce tana nuna tabidi, amma ya gina ra'ayinsa a kai na cewa ai bayan da za a ga Allah tunda Allah ya ce lan tarani, ya ce ai yana nufin har abada. Ra'ayin Mu'tazilawa ko wanda Ahlus sunnati su sun tafi akan cewa ai za a ga Allah, ya rahul mu'minuna bi ghairi hasan wa takyifin wa manailil lil misali fa yansawna na'ima idza ra'awhu fa ya khusrana ahlil itizali. To walan lan tana nasabtar fi'ili murari. Ita lan ɗin nan ma akwai wani saɓani a kanta. Wasu sun ce murakkaba ce daga la da an, wai la ne da an aka hada suka zamo lan ko Ibnu Saraji akan haka yake. Akwai wanda kuma suka tafi akan cewa ita lan ɗin nan asalin ta la ne aka mai da alifin ya koma nuni. Amma dai mafi yawan malamai duk sun tafi akan cewa lan ɗin nan haka asalin ta yake, yanda take ɗin nan haka take, tana cikin haruffa dai masu haruffa biyu, haruffan da suka zo bisa harafi biyu. Walan wa kai ana nasabta fili murari'i da kai. Kai iri nawa ce? Akwai kai ta'aliliya, akwai kai masdariya. Akwai kai ta'aliliya, akwai kai wadda take zuwa masdariya. To ita wadda take a masdariya, ita za a ga fili murari'i an nasabce shi bayanta, amma kuma ba ita ce ta yi nasaba ba, sai a ce an ce ta yi nasaba. Kamar misali arsaltu ilaihi likai ya ji'a, ko likai ya ji'a, wannan kai ta zamo masdariya ce, kamar an ce lima ji'ihi, lima ji'ihi, likai ya ji'a. Amma arsaltu ilaihi kai ya ji'a, to wannan kai ɗin ta zamo ta'aliliya ce, ta zamo ta'aliliya ce. Shi yasa akwai kai ta'aliliya, akwai kai wadda take masdariya. To ita kai dai tana da sarta fi'ili murari'i, ɗaya kai tsaye ita kanta, ɗaya ko an ce take buya bayanta ta yi nasaba. Bayan an faɗi kai ɗin akwai an wadda take shafaffiya.
Ina misali kamar na Qur'ani, kai taqarra ainuha, fararnahu ila ummihi kai taqarra ainuha, kai taqarra, kai ta nasabci taqarra, ko likai la ta sau ala ma fatakum, likai la ta sau, ya likai la ta asau ala ma fatakum, kai ta nasabci ta sau, alamar nasabar shafe nuni. To wabi anil lazistata, ana nasarta fili murari'i da an wadda take mustatira badal hurufi sitti, bayan haruffa guda shida. An tana ɓuya bayan haruffa shida ta nasarci fili murari, illa iyaka shi a nan sai ya gwama, bai ware ba. Shi yasa kamar Doratul Yatima, mai Doratul Yatima a nan ya fi shi warewa, domin shi mai Doratul Yatima ya kawo guri biyu inda yake an take nasaba mustatira, amma a nan istitarin nata jawazan ne ko wa ba da lamil jarri fansib war mirali an jawazan karta kali yanzura ka ba da adifin alasmin khalisi, ya kawo guda biyu. Sannan kuma ya kawo guri biyar inda yake take buya wujuban ko warmin raha alal wujubi wasu si hamsan aqiba lamil jadi misla ma kana zau taqwa liya ga shau zalima. To nan ko shi sai ya gwama da inda yake wajibi ne, wajibul istitar, an din wajibatul istitar ce, da kuma inda take ja'izatul istitari, sai ya gwama su, wato ya hada hada lamun da kuma sauran guri biyar din. Wa haya lamu ba'da hurufin sitti, bayan harufa guda shida. Wa haya harufan nan su ne lamu jar, lamun jarra, kamar wa umirna linuslima li rabbil alamin, li wannan lami na jarra ne, kama an ce wa umirna lil Islami, lil Islami li an nuslima, an shafe an din jawaza. Ko kace ji'tu li aqra'a, to akwai an shafaffiya wadda ba lalle ne ka shafe ta din ba, ka iya bayyana ta ka ce ji'tu li an aqra'a, ba lalle ne a ɓoye tan ba, bayyana ta ja'izi ne a nan, a ɓoye tan ja'izi ne, a iya ɓoye tan, a iya bayyana ta. To wannan dai kenan, an faɗi guri uku a cikin guraren da ake nasarta fi'ili murari'i a wannan baitin. Na farko dai bayan lan, na biyu bayan kai, na uku bayan lamul jarri. Ana nasarta fi'ili murari'i da an wadda take murmara jawaza, kamar mai Ajiruma shi tafiya yi ma bisa ra'ayin mutanen Kufa kan cewa shi lamun ne yake yin nasbar, ko cewa lamun ne yake yin nasba, ra'ayin malaman Kufa kenan, ba ra'ayin malaman Basra ba wanda su suka ce ai an ɗin ci. Shi yasa shi mai Ajiruma sai a ga ya lissafa annawasib ɗin ashiratu, nawasibul fi'lil murari'i ashiratu, da an ɗin da aka faɗa, da izan ɗin, da lan, da kai, da kuma lamul ta'alili, da lamul juhudi, da hatta, da au, da dai sauran abubuwan da ake za a faɗa, wanda duk a wajen malaman Basra sai su ce duk an ce ta ɓuya a nan ta yi nasaba. To wannan baitin kenan dai, sai mu maimaita shi. Wata ta filatin habanu aka yi mata, wa bi anil habanu aka yi masa, lazis tatar, lazis tatar habanu aka yi masa. Ba'adal huru, wannan ta kuɓuta ko? Fisittiwa yala mujar, yala mujar habanu aka yi mata. Guda biyu sun kuɓuta ko? Guda nawa aka yi wa habanu? Guda uku ko? Guda ɗaya ta zo da me? Habanu. Guda uku duk mahabunai ne, guda ɗaya mahabula, guda biyu ko sun samu kuɓuta. Irin wannan ake cewa da shi.
Wanda suka kubutan duk a hashu ne ko? Da ta huɗu da ta biyar ce. Ya ake kira irin wannan? Shigan mata ba. Ta zama kuma a hashu, ya ake kiranta? Fa'in tanju fa mafuru yatluhu salimun sahihun mu'arran la tada zalikal huda. Haka mafuri ake kiranta, akasinta ake kiransa. Tafila ta zo a hashu wadda ta yi zahafi ya shiga mata, ya zama ko ya shiga mata, ba wadda take ta zo a rura bace, ba kuma wadda yake ta zo rarrabi bace. Wa au ka illa au ila wa hatta lalhala, lalhala ya fi kyau ma, lalhala wallazi bihi awwalta. Wa au ka illa au ila wa hatta lalhala wallazi bihi awwalta. Wa au ka illa au ila wa hatta lalhala wallazi bihi awwalta. Sai mi gaba ɗaya ko? Wa au, au. Hakanan kuma an tana ɓuya bayan au ta nasabci fi'ili murari, wacce ko a cikin au ɗin ka illa, au mai zuwa da ma'anar illa. Au mai ma'anar illa ita ce wanda ake, wato au ɗin da yake abin da yake kafin a faɗe ta, maganar da take akwai kafin a faɗe ta, idan wadda ta zo bayan an faɗe ta ta afku, to wannan maganar ta farko ta tashi, bayan da za a yi a haɗa guda biyu. Ina misali, kamar inda ka ce la'aqtulannal kafira aw yuslima, wallahi zan kashe kafiri sai ko in ya musulunta. To wannan au ɗin mai ma'anar illa ce, saboda bayan da za a yi a ce kashewar ta auku daga gare ka gare shi bayan ya musulunta, inda an samu musuluncin nasa. Fa iza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah ko. Shi yasa wannan au ɗin mai ma'anar illa ce. Ko kamar faɗin mawaƙi da yake cewa wa kuntu iza gamastu qanata qaumin kasartu ku'ubaha aw tastaqima. To wannan au ɗin ita ma mai ma'anar illa ce. Yana cewa lokacin duk da ya matsa gorar mutane to sai ya karya ta, ko ko idan mutanen sun daidaita. Kaga wannan idan mutanen sun daidaita ai ba zai karya ɗin ba, karyawa ba za ta afku ba. Shi yasa wannan au ɗin mai ma'anar illa ce. Au ila, ko ko au mai ma'anar ila, au mai ma'anar ila ita ce wadda abin da ya zo bayanta ta yiwu ya ci gaba da afkuwa tare da, wato abin da ya zo kafin ita ta yiwu ya ci gaba da afkuwa tare da abin da ya zo bayanta. Ita ce au mai ma'anar ila. Kamar misali, la'alzamannaka au taqriyani haqqi, wallahi zan lizimce ma sai in ka biya ni, har zuwa ka biya ni abin da nake binka. To wannan ta yi ma bayan an biya ɗin a ci gaba dai da lizimta. Biyan bai hana a ce lizimtar ta ci gaba ba, tunda lizimtar nan ta yi dalilai da yawa sa iya kawowa ko. Haka nan kamar faɗin mawaƙi da ya ce la'astashilanna sa'aba aw udrikal muna, faman qadat al-amalu illa lisabiri. La'astashilanna sa'aba aw udrikal muna. To wannan au ɗin mai ma'anar ila ce, kamar ya ce ila an udrikal muna, ila an udrikal muna. Wato wannan kenan au mai ma'anar illa ko au mai ma'anar ila, duk dai an tana ɓuya bayan ta ta nasabci fi'ili murari. Wannan ɓuyan na fi'ili murari na an ɗin nan wujuba, wajibi ne, lalle ne za ta ɓuya ɗin. Wa hatta, hakanan an tana ɓuya bayan hatta ta nasabci fi'ili murari'i lalhala, amma fa banda wanda yake nuna yanzu, sai wanda yake nuna istiqbali. Wallazi bihi awwalta, ko wanda kai tawilinsa da hali.
To wannan hatta an ba za ta ɓuya bayan ta ba, balle ta nasarci fi'ili murari. Yana daga misalin inda an ta ɓuya bayan hatta ta yi nasaba, faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillahi. Wannan hatta an tafi'a ne asali, ma'ana hatta fai'atiha, tunda da an ɗin da aka shafe wujuban da kuma fi'ilin za a yi tawilin su da masdari, kamar an ce hatta fai'atiha, ko kuma lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa, kamar an ce hatta ruju'i Musa ilaina ne, kamar an ce hatta ruju'i Musa ilaina. Haka nan idan kana tafiya ka ce wato sirtu hatta adhulal balada. Amma idan sai da ka kai garin ne kake faɗan magana, ko kuma kana faɗar abin da ya afku ne a baya, to wannan sai ka ce sirtu hatta adkhulul balada. Kai ne ta tafiyan nan sai da na shigo gari, ne ta tafiyan nan har ma dai a ƙarshe gashi na shigo gari. A wannan hatta sai ta zamo ibtida'iyya ce, ba wato gaya ba ce, ta zo ne don ibtida'i. Ne ta tafiya har ma dai gashi a ƙarshe har na shigo gari. Wato hatta adkhulul balada. Haka nan ma abin da yake kayi tawilin nasa da hali, kamar kana ba da labari game da abin da ya faru a baya, kace darastu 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 hatta anjahu, ne ta karatu ne ta karatu har dai ma dai a ƙarshe ne nasara. To shi ma nan sai ka ce anjahu, ba za ka ce anjaha ba. Shi yasa koyaushe ita hatta ana nasabtar a mustaqbali ne da ita murari, sai ya zama mustaqbali, wato abin da yake zai zo nan gaba. Amma abin da yake yanzu ma ya riga ya zo, ko kuma tun a da ya zo, to wannan ba za a yi nasaba da ita ba. Yana daga yin tawilin murari'i wato da hali ƙira'ar Nafi'u da ya karanta wa zulzulu hatta ya ƙulun rasulu, wato akan an raurawar da su har ma abin ya kai cewa manzon su ya ce, gashi ma manzon su har ya ce wallazina ma'ahu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullahi. To nan saboda shi yayi tawilin ta da hali ne, bai ɗauke ta a matsayin mustaqbali ba. Sauran makarantar da suka karanta ta ya ƙular rasulu suna ganin wato ana ba da labari ne abin da wanda zai zo nan gaba, ko da yake abu ne wanda ya wuce, to amma ana ba da labari kamar abin da zai zo ne nan gaba, shi yasa aka yi nasabar aka ce hatta ya ƙular rasulu. To wannan dai kenan. A nan an faɗi guri biyu cikin guraren da hatta take ɓuya wujuban, shine bayan au da kuma bayan hatta, bayan au da kuma bayan hatta. Shi dai mai Durra ya faɗa mana cewa guri nawa ne ita an take ɓuya wujuban, guri nawa ne an take ɓuya wujuban yadda mai Durratul Yatima ya kawo? Guda biyar. Ya yake cewa warmir laha alal wujubi wa hasusi hamsan aqiba lamil jahadi nahwu ma liya ga shau zalima. Akwai lamul juhudi, akwai kuma me wa'au bil hawil la ata aw yudal fata, sai me kuma a kafin ba da hadifin din.
Wa tare su ma'ana ila.
Kala aril hatta tun kala shi ne na hatta ɗin ko, sai wa ba da adifin. A wannan shi a cikin wanda yake abin nan ne ko wanda yake ja'izi ne ko ba da adifi alasu halisi maka asarar jawabin ƙarar ruhu kan du'a ko ka haris alat takawa fato tare walatar dunna jata wa Tusi al'amala. To shi dai nan ya kawo waje biyu, saura ragowar guraren za mu ji ko. Ala kulli halin dai da zarar an duba sai a ga tsarin mai Durratu a nan ya fi ko, saboda duk abin da ya kawo a nan a babun nawasibu ba abin da mai Durratu bai kawo ba. Duk abin da ya faɗa kusan ba abin da mai Durratu bai kawo ba, illa kawai cewa ita hatta sai idan wato ta zamo mustaqbal tana nufin istiqbali shine ake nasaba da ita. To.
To sai mu maimaita baitin ku. Inda yake ta nuna istiqbali ba, ya faɗa cewa hatta ana yin nasaba da ita idan dai ma'anarta ma'anar ila ne ko? To da hali wanda yake maganar da ka ɗauke ta kamar akan yanzu. Walwawu walfa ba'ada maharin nafi aw dalabin nahwa du'a wal nahyi. Walwawu walfa ba'ada maharin nafai aw dalabin nahwa du'a wal nahyi. Sai mai gaba ɗaya ko? Walwawi haka nan kuma kai nasaba da an bayan wawi, ma'ana an tana ɓuya bayan wawi, walfa ƙofa ba da maharin nafai, wanda da wauɗin da far suka zo bayan nafayi wanda yake tsantsa. Shi yasa banda kamar nafayin da yake ba ana nufin nafayin ba ne, an kawo shi don istikirari ko abin da ya kama da haka, to wannan ba a yin nasaba da an ɓoyayya bayan wau ko fa a nan. Amma inda yake tsantsan nafayi ne, to wannan sai a yi nasaba da an ɓoyayya. Ina misali kamar na ƙur'ani, la yuqra alaihim fayamutu, la yuqra alaihim fayamutu. To wannan faɗin ta zo ne jawabin nafai, fa ya mutu, saboda la nafayi ce wanda yake kuma tsantsa a zama wata nafayin, shi yasa an tabuya bayan faɗin nan ta nasabci ya mutu. Alamar nasabar shafe nuni tunda yana cikin al'af'alul hamsatu. Haka nan ma kamar na ƙur'ani da inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wala ma ya alamin lahul lazina jahadu minkum wa ya alama sabirina. To lamma na fayi ce tsantsa, aka kawo jawabinta da wa wa, shi yasa an taɓo ya bayan ta ta nasarci ya alama wa ya alama sabirina. Walamma ya alami, ya alami wannan na farko mazumi ne da sukuni, an masa kasra ne liltika isakinai ne. Shi ko ya alama na biyu jawabi ne na nafayi aka yi da wawi, shi yasa sai aka yi nasaba. Walamma ya alamin lahu allazina jahadu minkum wa ya alama sabirina, ba da maharin nafi kenan. Ko ya zo ko fa bayan tsantsan nafai. Ina a kawo misali kuma ba daga ƙur'ani ba, misali daga insha'in mutum ya kawo misali inda yake fa ta zo jawabin ko za ta zo a matsayin jawabin nafai. Ne akuli da ba faya shi ba'a yayi lam na fayi ce an kawo mata jawabi da fa an za ta ɓuya bayan nan a ta yi nasaba. Lam ya akuli da ma faya shi ba'a da waufa, idan wau ne fa ba na fayi ba ne ma kuma na hayi ne, wannan na hayi ne, nan ko na fayi ake buƙata. La talata kuli samaka ta nahayi ce ba ta nafayi ba. Ina misalin wanda yake na nafayin ma mashiru? Lam ya qara zaidun waya fahama, haka ne, waya fahama wawi ya zo, ko da dai wajen ya fi dacewa da fa, akwai inda yake zai fi dacewa da wau ɗin. Wanda sa irin wannan jawabin wanda za a yi dawo ya kamata ya ce abin haɗe suke tafiya, amma ba ɗaya sababin ɗaya ba. Kaga kamar ƙira'a da fahimta, fahimtar sababu sababuwa take yi daga shi yasa shi wannan wawun kaga ce masa ake wawun ma'iya, amma ita far ita ce ake cewa da ita fa'u sababiyyati, amma shi wawun wawul ma'iyyati ake kiransa, saboda yana nuna kamar abun biyu suna tafiya. Amma ya ƙari daina waya bara'a, to haka ne, amma shi ɗin ma da ya kusan dacewa da fatin da kuɓutar tasa mai sabautuwa ce daga cewa ya biya bashin. Amma wannan abin da yake wato za su haɗu wawun na jam'i ne, kamar wannan kaga na Qur'ani, wala ma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirina.
Da sanin wayannan da sanin wannan duk a tare ne, ba wai ɗaya ne yake sabautuwa daga ɗaya ba. A'a, suna tafiya ne haka a haɗa ko inni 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 ya ake cewa ko suna tafiya ne a gaba ɗaya.
ما جاء
Amma akwai inda yake zai zama wajen wawun ne idan ya zamo ba tashin ne girmamawa ba, amma idan tashin ne girmamawar, wato shine alamar girmamawa, ka ga ya zama wajen fani kenan. Eh, wajen fani, tunda girmamawa zai sabautu ne daga tashin, kaga ya zamo kenan wajen fani. Amma idan ya zama tashin daban, girmamawa kuma daban, amma shi bai ɗaya daga ciki ba, to wajen wau ne. Kamar wanne misali?
ما جاء زيد ويقوم.
Ma ja a zaidun waya kuma, zaidu bai zo ba, waya kuma, a ce kuma ya tashi.
ويقوم.
To shi ma dai ta iya zama wajen wawun ne dangane da halin da aka faɗi maganar, amma ta iya zama wajen fani. Ina ne inda yake zai zamo gaba ɗaya daga faɗan maganar ma za a ce ai waje ne na wau, saboda abu ne wanda yake gaba ɗaya. Wanne?
نعم. ما جاء زيد ليأكل ويشرب.
Waya sharba wannan wawi ne na adafi, ba na jam'i ba ne, na adafi ne wannan. Wa ta ɗabta ya shiraba a kan ya akula, shi yasa wannan ba ta jam'i ba ce. المعلم الجديد شاب لم ينجح في الامتحان ويتزوج. Ya yi haka kursi saboda wannan kaga daman nasarar a imtihani ba wai sababi ba ne, amma ta iya zamo su tafi tare, ta iya zamo su tafi tare ne, amma ba wai ɗaya ba ne sababi ga ɗaya ko haka ne. To kamar wani misali kuma?
لم يفهم الدرس وينجح.
Lam ya fahimi, ai wannan fahimtar darasin ne zai zamo sababin najahin. Kaga waje ne wanda ya fi dacewa da fa, in dai sababi ne fa ta fi dacewa a wajen, ita ce ake cewa fa'u sababi ya ce. Amma idan ma'iya ce shine wau. Me ya fi dacewa? Lam usafir fa arbaha, ban yi tafiya ba balle har a ce na samu riba. Amma misali lam usafir atazawwaja, me yafi dacewa? Kaga nan wau ne, tunda tafiya ba ita aure ba ya sabautuwa daga tafiya, amma tafiya abinda yakan sabautu daga gare shi shine cin riba, saboda galibi akan yi kasuwanci ko akan yi aiki a inda aka je bako a samu kuɗi. Amma kaga aure wannan ana ganin kamar ba mai sabautuwa ba ne daga tafiya, ya iya yiwuwa ba da tafiya ba, ya iya yiwuwa da tafiya ko. Lam usafir wa atazawwaja, amma lam usafir fa arbaha, lam usafir fa arbaha. Al muallimu jadid lam me to wa ba da maharin nafi au ɗalabi, ta yi kuma ya zamo wawi ya zo jawabin ɗalabi ko jawabin fata zo jawabin ɗalabi. Da aka ce ɗalabi, ɗalabi ɗin nan ya ƙunshi abubuwa wajen guda bakwai ko takwas wanda duk sun shiga ƙarƙashin ɗalabi. Shi ne ya kawo guda biyu kawai a ciki, ya ce na hau du'a, kamar addu'a. Ina misalin inda yake wato fata zo jawabin addu'a, kamar faɗin mawaƙi: rabbi wa fiƙini fala a adila an sanani sa'ina fi hairi sanan. Rabbi wa fiƙini, wa fiƙini du'a'i ne, fala a adila fata zo jawabin du'a'i, an taɓu ya bayanta ta nasarci fi'ili murari'i shine a adila, fala a adila an sanani sa'ina fi hairi sanan. To ina misalin kuma inda wau ya zo jawabin du'a'i? Ya sirli umuri wa atuba, wa ya zo jawabin du'a'i. Ya Ubangiji ka hore min dukkan lamurana, Kuma tare da ka hore min lamurra na a ce kuma na tuba. Kaga hore dukkan lamurra ba wai lalle yana iya sabauta tuba ba, don wani ma an hore masa dukkan lamurra sannan ne ma ya fi ƙara nesa da tuban, ko ya ga komai nasa yana tafiya, ai baya wani da yawa sai ya zama shi kenan ma ya manta da Allah ko balle har ya tuba. Shi yasa kaga nan ba wajen fa ba ne ko, tunda hore lamuran ba wai yana zamowa sababi ga tuba ba ga mafi yawan mutane ko da yawa daga mutane. Rabbi yassirli umuri wa atuba, ya Ubangiji ka hore min dukkan lamurrana kuma tare da haka in samu in tuba. Ya zama duk da cewa ka hore min lamuran nawa, wannan bai sa na yaudaru ba ko na ɗauka cewa komai zai ci gaba da haka, ya zama ina ta tunanin komawa ta gare ka, na buɗe hanyar komawa shine tuba. To ina wani misalin kuma? Ai wannan maɗufi ne kawai akan ataita ne, maɗufi ne kan ataita ne, ai ba jawabin du'a'i ba ne. Wa fa'ashkura shi ma wajen fa ne, don abin da za a yi ilhamar gode wa Allah yana sabautuwa daga ilhamar ne, wanda duka ya tsaya gode wa Allah don Allah ya masa ilhamar ya gode masa ne, kaga wajen sababi ne kenan.
Sai dai kuma na gaba ɗin ko in za a cire an ɗin.
To wanne? Wa an ashkura ni matakallati an amta alayya wa an amala salihan, shi ma dai duk sababi ne, shi ma duk sababi ne. Ai ilhama ce take sa bawa har ya aikata kyakkyawan aikin. Ka gani ayyuhal muriru anna inna iraraka minna. Kaga ai duk wanda aka ga ya kyakkyawan aiki to dan Allah ya masa ilhama ya kyakkyawan aikin ne, shi yasa har yau sababi ne dai, ba abu ne wanda yake tare ba. A yayi rabbir zuquni rizqan wasi'an wa a'mala salihan, ya Ubangiji ka azurta min arziki mai yawa kuma tare da cewa na yi aiki na kirki. Wannan na jam'i ne ba sababi ba ne, tunda arziki mai yalwa ba lalle ya zamo sababin aikin na kirki ba. Ta yi arzikin ma mai yawa wani ya zamo ya hada shi aikin da kirkin, ko akwai wanda da yakan sa su, amma akwai wanda kuma yakan hana ma ko. To.